Hukumomin ƙasar Nijar na ƙara samun daraja a idon duniya, kamar yadda Hausawa suke cewa sai ka darajta kanka sannan a daraja ka. Bayan ƙayataccen tarban da shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya samu a ziyarar aiki da ya kai ta kwana 2 a ƙasar Turkiyya, a ranar jiya kuma ga wata ƙayataccen tarban da aka ma Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine bayan da ya kai wata ziyarar aiki a ƙasar Libya. Wannan al'amari ne wanda ke nuna cewa alaƙar ƙasar Nijar da manya-manyan ƙasashe na duniya yanzu ƙara kyau take. A duk inda suka kai ziyara za a fito a musu ƙayataccen tarbe kamar yadda aka saba. Wa'innan tarben-tarben da ake ma wa'innan shugabannin, mun ga mutane da dama ko mu ce 'yan ƙasashe da dama suna kai ziyara, amma hankalin duniya baya karkata a duk lokacin da wani shugaba ya kai wata ziyara a wata ƙasa. Har sai ya kai ziyara ya fito ƙasar amma ba a ma sani ba. Amma a duk lokacin da aka ce wani shugaba daga cikin ƙasar Nijar ko firaminista ko minista ko shugaban ƙasa ya fita ya kai wata ziyara ta ƙasa, to a lokacin nan za ga kafafen yaɗa labarai a ko'ina ka shiga, bayanan da ake yi, labarin da ake yaɗawa kenan. Su da kansu ƙasashen da ake kai musu ziyara suna matuƙar jin daɗin ganin yadda waɗannan shugabannin suke kai musu ziyara. Yanzu zan kai ku kalli cikakken tarban da aka ma shugaban ƙasar Nijar, Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine a ziyarar aiki da ya kai a ranar jiya a ƙasar Libya, inda ya tattauna da hukumomin ƙasar Libya. Ana sa ran cewa al'ummar ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a ƙasar Libya, idan har aka cimma wasu yarjejeniyoyi, takan yiwa za su samu sauƙin rayuwa a wa'innan ƙasashe, duba da cewa irin kamen da ake yi a cikin ƙasar Libya. Wannan ziyara aiki tana da matuƙar muhimmanci. Muna fatan wannan hukumomi su tattauna wannan al'amari.
Yes. Wissam. Thank you.
Merci.
Thank you.
Hukumance bayan kuma sun gudanar da gaisuwa ta lale marhabin zuwa ga gwamna. Kai tsaye ne gwamna ya shiga domin kece envelope da ke kumshe da tambayoyi zuwa ga wayannan ɗalibai da ke gudanar da jarrabawa ta ƙarshen karatu na shekara 2 a mataki na sakandare domin samun takardar shaidar kammala karatunsu bayan karatun da suka yi na koyon aikin hannu da fasaha, jarrabawar da ake wa suna da BEP.
Niamey décoche et maintiennent.
A fuskar jihar Yamai, kimanin ɗalibai 4,344 ne ke aza takararsu da zumuwar neman wannan takarda ta BEP a hukumance, wanda a cikinsu akwai ɗalibai mata 1,742 a fuskar jihar Yamai, wadda za su gudanar da wannan jarrabawar cikin kwanaki 10.
Gwamna ya ja hankalinsu tare da gargaɗinsu da su mai da hankali wajen gudanar da jarrabawa ta gari don bayar da sakamako mai kyau ba tare da gudanar da algushi ba, wato sata. Wanda yake fata zuwa ga wayannan ɗalibai, musamman ma na jihar Yamai, su ba da sakamako mai kyau. An dai gayyaci uwayen yara domin su ma su zo don sa idanunsu domin ganin yadda wannan jarrabawar ke tafiya. Kuma ta bakin ɗaya daga cikin uwayen yara ya bayyana cewa an tsara wannan jarrabawar cikin tsari da kuma tsanaki, kuma sun gamsu kan yadda aka tsara wannan jarrabawar.
Matakin da ya kamata a ɗauka don saboda wannan examen a yi shi cikin kwanciyar hankali, a yi shi cikin lumana, kuma a yi éviter ɗin wasu sace-sace. Tunda mu ma en tant que parent ba mu goyon bayan abin da ba na ƙwarai ba. Mun yi da son a ce yaran mu sun yi abu na ƙwarai kuma sun samu abin da suke biɗa. Shi muke so, ko ba gaskiya ba? Nan lakwal inda muka zo Isa Beri, lalle an ce muna, mun gani du moins jury huɗu akwai da filière takwas waɗanda ya kamata 'yan ɗalibai su yi aiki da su. Kuma cikin kwana kamar zuwa kwana 10, kwana 4 zuwa 5 na théorie wadda za su yi, kwana waɗancan kingin kwanakin zuwa 10 ɗin pratique ce za a yi. Don pratique kuma ita ce babban aiki nasu.
A cikin dai wa'annan kwanaki 10 da ɗaliban za su yi suna gudanar da ita wannan jarrabawar ta ƙarshen karatunsu na shekara 2, ɗaliban za su zana wannan jarrabawar mataki iri daban-daban tsawon mataki 30 cewa da filière. Yayin da kuma wa'annan kwanaki 10, biyar in za su gudanar da shi ne a rubuce, yayin da biyar na ƙarshe ɗaliban za a kawo musu kayayyaki ne na irin kayayyakin hannun da ɗalibin ya yi gudanar da karatunsa, domin a kawo mishi wannan kayan aikin a bainar jama'a na ya gwada tashi basira da za ta ba shi damar samun wannan takardar a hukumance ta BEP. Yayin da shugabannin wannan jarrabawar da ma ɗaliban kowanne ke fatan Allah shi ba mai rabo sa'a.
Haka zalika, a cikin jihohi ma an gudanar da irin wannan jarabawa ta neman takardar BEP, inda magabata da gwamnoni suka kaddamar da jarabawar. Kamar yadda za ku ji a cikin waɗannan rahotanni na abokan aikin daga cikin jihohi.
A nan jihar Maraɗi kimanin ɗalibai 811 ne, a cikinsu 'yan mata 749 za su rubuta wannan jarabawar ta kimiyya da fasaha da ayyukan hannu a cikin fannoni 22 na koyon ayyukan dogaro da kai. Zuwan gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar Sanda Isu Mamman, a tsangayar da aka fara wannan aiki na jarabawa, ya tar da ɗaliban tsaye a cikin shiri na rubuta ita wannan jarabawar. Inda nan take gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar Sanda Isu Mamman, ya buɗe ambulan da ke ɗauke da tambayoyin da ɗaliban za su amsawa. Gwamna ya yi kira ga ɗaliban na jihar Maraɗi da su aje hankalinsu a cikin natsuwa su rubuta wannan jarabawa, domin a cewar gwamna, refondation za ta yi aiki a cikin jarabawa ta shekara ta 2025-2026, inda za a tantance ɗaliban da suka yi ƙwazo domin tabbatar da sun ci jarabawar su a tsakani da Allah. Gwamna ya tabbatar ma ma'aikatan da ke wannan aiki manufar shugaban ƙasa mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ta ganin an samu yaran da suka iya, suka ƙware kuma suka ci wannan jarabawa ba tare da wani mugu-mugu ba. Shugaban ma'aikata mai kula da makarantun kimiyya da fasaha da ayyukan hannu ta jihar Maraɗi, Muhammad Manu Muhammad Rabi'u, ya tabbatar da cewa komi ya kammala domin yin wannan jarabawar, kama daga kayan aiki da ma'aikatan da kuma malaman za su duba ita wannan jarabawar. Kamar yadda tsarin refondation yake buƙatar ganin kowane aiki an yi shi akan ƙa'ida a kuma kan dokoki.
Duk abin da ya cancanta a sa a hannunmu an miƙa mana shi. Don ba mu da matsala bisa wannan, muna fatan dai Allah ba ɗalibai sa'a. Shi kuma duk wanda ya iya aiki, to in dai ba rago ba ne aka koya ma aiki, to ina ji ai an miƙa ma komai, saura daga gare ka. Domin Allah ya duka wanga ɗalibai da za su fito a wannan bana, wanda Allah ya kadarto za su samu wannan shahada tasu, kowa yana iya zuwa ya yi zaman kanshi, ba ya jira gwamnati ba ya ba shi wani aiki ne. Kuma shi ma in ya yi haƙuri har zai samu ɗaliban da za su biyo wanda zai taimaka ma.
Wannan jarabawar dai tana taimaka ma ɗaliban domin shiga makarantu maje gaba, domin ganin an samu ɗaliban da za su iya riƙe kamfanoni, masana'antu da ayyukan kimiyya da fasaha a wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Don ganin wannan kokowa ta refondation ta cimma gurinta, kamar yadda sauran ƙasashen duniya ke tinƙaho da dogaro da matasan ƙasa da ke yin ayyuka a cikin ilimi da basira da kuma ƙwarewa.
Shi dai wannan takardar BEP wata shaida karatu ce da ake bayarwa bayan mutum ya kammala samun horo na karewar karatu akan wata takamaiman sana'a a makarantu fusa'a hannu ta zamani. Dangance da wannan jarabawa, akwai mashawarcin ministar mai kula da aikin hannu na zamani, Lawali Abdulbaki, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Na farko dai sai mu wa Allah godiya da ya gwada mana wagga rana ta wagga jarabawa da ake fara yau. Mu mai gida minista Professor Farmi Muni ya aiko wagga tawaga daga Yamai don ta zo ta sa ido ta ga yadda abin yake wakana a nan jihar Tillabéri. Don ku shi ma muna mai godiya tunda yarda ce ɗora bisa gare mu, mu zo mu yi wanga aiki tare da ma'aikata na nan jihar Tillabéri. Don ku gashi ku yau a gaban ku gwamnan jiha ya zo ya yi lancement wanga examen yau. To sai mu ce yara masu jarabawa, Allah ba su sa'a, Allah sa su dace, Allah sa mahi yawa su samu, ya zamanto a ce jihar Tillabéri ta samu galaba mai girma. Babban fatan mu kenan. Kuma mun san duk abin da za a tambaye su, abin da suka sani ne, na saboda an karantar da su, sun koya a rubuce kuma sun koya a zahiri, tunda formation professionnelle wannan ne dama bambancinta da wancan sashe na harkar tarbiyya. Don ko sai mu ce Ubangiji Allah taimake mu, Allah ba mu sa'a. Cikin jihar Tillabéri dai masu jaraba su 533 ne jihar ta kumsa. Akwai a Tillabéri, akwai a Filingué, kuma akwai a Téra masu wagga jarabawa. Don kenan sai mu ce su dukansu Ubangiji Allah ba su sa'a, Allah sa a ƙare lahiya, kuma Allah sa a cimma burin da aka sa gaba.
Jihar Tillabéri a cikinta akwai ɗalibai waɗanda za su ƙaddamar da wannan jarabawa su 533, a nan santirkin Tillabéri 2069. A cikinsu akwai ɗiya maza su 150, ɗiya mata su 119. Dangance da wannan, gwamnan jihar Tillabéri, Nalal Maina Bukar, ya gamsu sosai da mahimmancin kwatamce da ya samu dangance da wannan jarabawa. Ana fata Ubangijin Allah ya ba mai rabo sa'a.
A huskar jihar Damagaram, ɗaliban da suka yi wannan jarabawa ta koyon aikin hannu ɓangaren wato Brevet d'études professionnelles da ake ce ma BEP, yawan su ya kai 1925, daga ciki 746 ɗiya mata ne. A cewar darakta na jiha na ma'aikatar da ke kula da koyon sana'ar hannu, Ali Bukar, dukkan matakai da ya kamata a ce an ɗauka domin yin wannan jarabawa, to ana iya cewa an ɗauke su kuma komi yana tahiya kamar yadda ya kamata.
Muna ma shugaban jiha godiya, ya kama mana tun daga fari har zuwa lancement. Muka zo muka yi lancer examen wannan cikin lami lafiya lau. Kuma muna mishi godiya kuma don ya bar aikin shi da yawa, ya biyo mu, ya zo ya yi lancement, ya ba ya yi jawabi gaban candidat, ya ba su gargaɗi, kowa ya ce ya yi aiki na kan shi, kar wani ya leka na wani. Kuma su ne gobe Nijar, gobe a hannunsu yake. Nijar kuma a tan wasu kaya sun zo yau ya kai sati 2 ma. Komai sun sa hannun mu, kar a samu wani problème a sakal examen. Matière d'œuvre duka sun zo. Ya dai na matière d'œuvre sun zo, ya shi ma ya kai kwana 22 ko 3 haka, 3 semaines environ, sati 3. Jaraba kwana 10 ne da théorie da pratique duka.
Daga nashi waje, mai girma gwamnan jihar Damagaram, wanda ya je domin kaddamar da fara wannan jarabawa, a yayin da yake buɗe envelope domin rarraba wannan épreuve ta huskar horon shi wadda ita ce ta farko, ya yi amfani da wannan dama don jan hankalin su wa'innan ɗalibai na su tsaya, wato wannan takardu da aka ba su, ma'ana épreuve kenan, su karanta da kyau domin su samu su yi aiki, su samu kuma sakamako na gari. Mu bayyana muku da cewar mai girma gwamnan jihar Damagaram a ƙarshe ya kai safifiyar godiyar shi zuwa ga ofishin ministan da ke kula da maganar da ta shahi koyon aikin hannu game da irin jan ƙoƙarin da suka yi don ganin wannan jarabawa.